Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkanmu da warhaka, sannu mu da sake saduwa da ku a cikin shirin mai suna Zauren 'Yan Jarida. Kamar da kuka sani, shirin Zauren 'Yan Jarida shiri ne wanda yake tattaunawa akan abubuwan da suka faru musamman a cikin mako, inda muke gayyato mutane waɗanda suka shahara ta fanni daban-daban domin zuwa su tofa albarkacin bakin su. Ba tare da ɓata lokaci ba, a yau shirin namu ya karɓi baƙuncin Alhaji Ibrahim Garba Tunau, wato shugaban gidan talabijin na Standard Voice Television kuma gogaggen ɗan jarida. Muna maka barka da zuwa cikin wannan zaure namu.
To, masu kallon mu, salamu alaikum.
Alaikum salam. Haka kuma muna tare da Honorable Ibrahim Magaji Dosara, shi ma tsohon ɗan jarida ne, tsohon ma'aikacin BBC. To, muna muku barka da shigowa wannan zaure namu.
Masu kallon mu, barkanmu da warhaka.
Masu kallon mu, barkanmu da warhaka.
To madalla, sai ni Samira Ibrahim ni ce zan jagoranci wannan shiri. A yau shirin namu zai tattauna ne akan rufe kafafen yada labarai da hukumar kula da kafafen yada labarai ta yi. Idan za a iya tunawa, a makon da ya gabata ne hukumar da ke kula da kafafen yada labarai ta ba da wa'adin kwana 2 ga kafafen yada labarai 53 na su biya basussukan da hukumar take bin su, idan ba haka ba za ta rufe su. A ranar Larabar da ta gabata ne hukumar ta aiwatar da wannan hukunci nata na rufe waɗannan kafafen yada labarai 53, inda har da wannan jiha tamu ta Zamfara abin ya shafa, inda aka rufe gidan rediyon jihar Zamfara da kuma Gold City FM. Wannan batu ya sa muka gayyato masu ruwa da tsaki domin in fayyace muna abin da ke faruwa. Bari in fara da Malam Ibrahim Dosara. Cikin matashi shiri na kaji abin da na ce za mu tattauna, abin da har ya shafi gidan rediyon jihar Zamfara da kuma Gold City FM. Me ke faruwa?
To, abin da ya faru dai, kamar yadda kika faɗa a cikin matashiyar shirin, cewar hukumar NBC wacce take kula da kafofin yada labarai tana sa ido ga ayyukansu. Dama kowace shekara akwai kuɗin lasin da kowace kafar yada labarai take biya. Ya dogara ga ƙarfin ita hukumar da kuma matsayinta. Mu a nan Zamfara, alal misali, kowace shekara muna biya ma gidan rediyon mu miliyan 5. To, kamar yadda kuma nan kuke biya, na san ku nan kuna biyan miliyan 8 kowace shekara. To, haka abin yake, ake ta tafiyar da al'amura haka. To, wannan bashi akasari yakan taru da yawa saboda ba kasafai kafofin yada labaran suke biya ba.
Kenan ba sa biya akai-akai.
Ba su biya akai-akai. Alal misali, mu tun shekara ta 2017 ba a biya ba.
Ina nan ta Jihar Zamfara, eh.
Nan jihar Zamfara. Yawa, har ya zuwa wannan lokaci da muke ciki. To, sai kuɗin suka taru suka kai har naira miliyan 52 waɗanda ba a biya ba. To, wannan shine ainihin abin da ya faru. Duk da cewar bara na yi tsaye na tabbatar da cewar an biya kuɗin bara miliyan 5, amma dai bashin da ake bi shine ya tattaru, yanzu ana bin mu ana bin mu naira miliyan 52, wanda shine dalilin da ya sa hukumar ta ce mu rufe tashoshinmu har sai mun biya wannan bashi.
Ya yi yawa. Har yayi wannan sanadiyar. kun biya.
Ba mu kaɗai ba, wato kusan kowace jiha ta Najeriya, da kudu da arewa da Najeriya ta tsakiya duka,
Ana bin su waɗannan basussuka.
Akwai kafofin yada labarai da ake bi, wasu masu zaman kansu ne, wasu na gwamnati ne.
ake Na jiha, Na gwamnati.
Yauwa, to shine ita hukumar ta ɗauki wannan mataki saboda kuɗin da take bi sun yawa.
Mataki.
Tana bin kuɗi naira miliyan 2,000 da miliyan 600, wanda kuma yana neman ya gurguntar da hukumar, ya gurfanar da ita.
Da hukumar gaba ɗaya.
Wannan shi yasa ta ɗauki wannan mataki cewar dole ne su biya waɗannan kuɗaɗe idan suna so su ci gaba.
Idan suna so su ci gaba da gudanar da ayyukansu.
Yawwa. To, wannan shine abin da ya faru, kuma a haka ake a halin yanzu. Waɗannan kafofi 53 duk An cilasta su sun kulle a halin yanzu, sai su biya.
Da uku.
Wannan shine abin da ya faru.
To, bari in dawo wurin Malam Ibrahim Garba Tunau. Me za ka kara akan
abin da Honorable ya ce? To, ina ganin yana da kyau mu ɗan yi ma masu kallon mu bayanin ita wagga hukuma ta NBC.
Wadda ke kula da kafafen
Watan hukuma ce wadda aka kafa domin kula da ayyukan kafafen yaɗa labarai, domin tace ayyukansu. Wani bi wasu wurare kila in ka bar su haka nan sake, ba su da linzami, komi iya faɗi suka yi, wanda ke iya jawo ma ƙasa rudani da to shi an makasudin kafa wannan hukuma don ta kula da yadda gidajen yada labarai ke gudanar da ayyukansu. Wani bi idan mutum, akwai abin da suke ce ma breaching, idan mutum ya yi ya kauce ma ƙa'idar aikin na jarida, suna da 'yancin su yi
karya ka'ida
hukunta shi.
Su ci tarar shi, su ci tarar gidan rediyo ko talabijin. Idan ya kauce ma abin nan, ta nan suke samun kudadensu.
Kuɗaɗen shiga.
Sannan kuma duk mai buƙatar kawai ko gidan rediyo ko talabijin ko da na gwamnati, sai da abin sai da consent nasu, sai sun bai da izini. Ta nan suke generating abin nan Kudadensu.
kudaden shiga.
Su makasudi dai don hukuma ce wadda za ta dinga tace ayyukan mai kula da ayyukan kafafen yaɗa labarai.
Wato kamar 'yan sanda kafofin yaɗa labarai.
Hakika, kama haka.
Kuma dai dama ai duk inda aka ce akwai abu, dole akwai shugaba, akwai dole a ce akwai doka da oda da za a bi, kuma babu yadda za a bi wannan abun sai akwai shugaban da zai yi guiding din wa'annan. To, idan na fahimce ku, kamar ita matsayin guide ce daga
ga abin nan kafafen abin nan yaɗa labarai, hakika.
kafafen To, madalla. To, wani hali ake ciki yanzu dangane da wannan matsala? Na ji kayi bayani, ka ce ba ma jihar Zamfara ba, har sauran jihohi duka wannan matsala ta shafe su. Akwai jihohi da dama da matsala ta, wani hali ake ciki dangane?
Kwarai da gaske, wato dukkan waɗannan kafofin yada labarai 53 da ake bin wannan bashi sun rufe. Akwai kafofin yada labaran da ake bin su kuɗi ya kai miliyan 100, wasu miliyan 120, wasu miliyan 80, wasu miliyan 88. To, duk ita wannan hukuma ta rufe waɗannan kafofin yada labarai domin su biya ta kuɗaɗen nan, saboda ita ma tana buƙatar kuɗin da za ta tafiyar da harkokinta na yau da kullum. Alal misali, tafiya dubin waɗannan ayyuka, sa ido, sayan mai ga motoci, duk.
Yadda dai za a tafiyar da ayyukansu.
Yawa, sannan Sannan yanzu ma waɗannan kuɗin da ake badawa a cikin asusun gwamnatin nan na musamman ake sa su, wanda ake kira TSA. To, ciki ake sa kuɗaɗen, suna tafiya kai tsaye ga gwamnatin tarayya, wanda da su ne ake gudanar da ayyukan ƙasa.
Ƙasa.
Yawwa, to wannan shine halin da ake ciki yanzu. Kowace ainihin hukumar da aka rufe, na yi imani da suna nan suna ƙoƙarin ganin cewar an buɗe, saboda mutanensu sun shiga cikin wani hali, ba a sanar da su Yawwa, so ba su gudanar da ayyukansu, mutane ba su sanin halin da ake ciki ba abin.
suna fafutuka musamman masu bibiyar su.
Don haka kafofin yada labaran nan kowane yana nan yana ƙoƙarin ganin cewar ya biya. Kamar munan jiha, dukkan shirye-shirye sun kankama, kuma mai daraja gwamna ya ba da izinin a biya su wannan kuɗi don a buɗe a ci gaba da faɗakar da jama'a halin da ake ciki.
domin a ci gaba da gudanar da Sosai.
Musamman idan muka yi la'akari da wannan jiha, muna cikin wani hali na kwankwanto da rashin tabbas saboda matsalar tsaro.
Matsalar Tsaro.
To babu inganci a ce ba mu da kafar yada labarai. Saboda haka gwamna ya ba da umarni a biya wannan kuɗi, kuma da izinin Allah muna sa ran nan ba da daɗewa ba za a biya su kuɗinsu kuma a buɗe Don a ci gaba da, wato a ci gaba da faɗakar da al'umma halin da jiha take ciki. Yawwa.
Masha Allah, to bari in dawo wurin.
Watan abin da zan ƙara, NBC kamar ta yi amfani da wani lokacin da ake ciki yanzu ta matsa ma misali gidajen yada labarai ta biya da abin nan, su biya ta kuɗaɗen da abin nan take bin su. One, kaga muna approaching lokacin
Lokacin
zaɓe.
Zaɓe. Kowa, well, gidajen
Yanzu dole an za su aikin su zai ƙara
zai ƙara yawa, kuma mutane suna expecting
su dinga ganin abin da ke faruwa, halin da ake ciki, eh.
abubuwan da ke da jin Hakika. Saboda haka kaga da gwamnatoci da masu zaman kansu dole za su tashi tsaye Su bi hanyar da za su ya kamata na su biya waɗannan kuɗaɗe ɗin.
masu zaman kansu su yi hoɓɓasa.
Ai ba su taɓa kamar matsa ma gidajen abin nan
kafafen yaɗa labarai
kamar zuwa yanzu. Amma yanzu suna abin nan, sun ɗauki wani ga lokaci ne domin su tabbatar da cewa sun abin nan, sun samu abin nan kuɗaɗen da suke bi.
To madalla, bari har yanzu in dawo dai gare ka. To a matsayinka na kai ma kana ɗaya daga cikin waɗanda suke jagoranta kafafen yaɗa labarai. A ganin ka, me yasa gwamnatoci ko kuma kafofin yaɗa labaran suke barin har bashin ya taru haka?
To, watan wani lokaci ana tsinkayat gidajen abin nan Da kamar suna Samun kuɗi.
Kafafen yaɗa labarai. samun kuɗi.
To gaskiya, to some extent ba haka nan ba ne. Gane kuma saboda wani bi abu kuɗaɗen da ake samu kamar ba su ba su wadatar da gudanar da ayyukan gidaje din, a biya albashi, ayyuka din.
Ba wasu kuɗi ba a tafiyar da Ayyukan yau da kullum har kuma
Sannan advert da ake samu, tallace-tallace, gaskiya mutane suna ɗan
eh. Ba su ba da.
Suna ɗan ɗari-ɗari misali na kawo tallace-tallacen su ga gidajen abin nan.
Idan dai na fahimce ka, kamar rashin kuɗaɗen shiga yana ɗaya daga cikin abin da ya sa, yana ɗaya daga cikin dalilin da ya basussukan suna
da yasa ba har su taru. Hakika rashin kuɗi ɗin. Ina jin abin da zan
To Honorable, ka ji bayanin Malam Ibrahim Garba Tunau, za ka ƙara?
Abin da zan ƙara shine, wato musamman a arewacin Najeriya, kuma musamman arewa maso yamma, kafofin yada labarai suna fuskantar matsaloli ƙwarai da gaske. Na ɗai, akasarinsu ba su yi rijista da hukumar ba da tallace-tallace ba ta ƙasa. Don haka ba za su iya samun tallace-tallacen da ake badawa ba na ƙasa a Legas. Yawwa, sannan kuma a baicin wannan, su ainihin kafofin yada labaran na wannan yanki suna da matsaloli saboda mutanenmu ba su cika damuwa da su kai tallace-tallacensu ba ga ainihin waɗannan kafofin yada labarai. Alal misali, na yi imani da kunan za ku iya yin wata guda ko biyu ko uku ma ba ku samu wata talla da aka kawo maku ba.
Sosai.
Yawwa, saboda haka ina kuka samu kuɗin da har za ku biya miliyan 8, ku biya albashi, ku biya a sai mai,
tafiyar da kamfani, a yi gyare-gyare, a sai kayan aiki.
Yawwa, to waɗannan su ne matsalolin da suke addabar kafofin yada labarai, musamman a wannan yanki namu na arewa maso yamma, tun ma ba jihar Zamfara ba. Jihar Zamfara, duk wanda ya kawo maka talla za ka ji ya ce a taimake shi.
Sosai sosai.
Kafofin yada labarai na jiha, gwamnati alal misali, duk kwamishina ko wani shugaban wata hukuma, in sun rubuta sanarwa ko jingle ko wani abu, aikawa ɗaya za su ce Saboda ta gwamnati ce.
saboda ta gwamnati ce. Ba a la'akari da ko ta gwamnati ce, ya kamata a ce ana samun ɗan kuɗaɗen shiga.
Aha, to wannan shine ya kamata. Yanzu alal misali ma jihar Zamfara, abinda gwamnati ta ci, waccan gwamnati da ta fita, abinda aka yi yarjejeniya shine ita hukumar gidan rediyon jihar Zamfara an ban masu wuƙa da nama, cewar duk kuɗin da za su tarawa su yi Wato su kula da gidan rediyon, kada su ba Kada su ba gwamnati ko kwabo.
A rage ma gwamnati nauyi.
Ita kuma gwamnati ba za ta zuba musu kuɗinta ba a ciki.
An bar su su kula da kansu.
An bar su su kula da kansu. In sun iya wato kula da gidan rediyon, su samu kuɗin shiga don kansu.
In ba su iya ba kuma an samu matsala.
In ba su iya ba, don kansu. To wannan shine abin da aka yi, in ji waccan gwamnati. Ta amma dai lokacin da na zo na duba wannan matsala, kuma da izinin Allah muna nan muna yin gyare-gyare domin ganin cewar na daidai an yi ma wato masu harkar kafofin yada labarai wato horo da kuma yi masu rijista su kasance suna iya amsa da ba da tallace-tallace.
Matsala.
Kuma wannan har mun abin nan mun kai yara shida daga kafofin yada labaranmu sun zo sun yi wannan kwas, kuma an yi masu rijista a Kano. Kuma yanzu mun cancanta mu karɓi talla daga Lagos, daga Abuja, daga ko'ina, waɗannan kafofin yada labaran da muka yi.
Masha Allah.
Kuma da izinin Allah ina nan ina ƙoƙarin ganin cewar an kafa wato kamfanin kula da kafofin yada labarai na jihar Zamfara, wanda ake ce ma Zamfara State Media Corporation a turanci, domin dukkan waɗannan jihohi mu ne kawai ba mu da shi.
Suna da shi.
Sannan idan aka kafa wannan kamfani, shi ne ke da alhakin ya je Legas a bashi tallace-tallacen nan wanda za su Yawa, ya zo ya rarraba ga kafofin yada labarai domin a samu.
Akwai buƙata. Ya nemo ya zo ya rarrabawa.
Akwai kamfanin da a shirye yake ya zuba jarin naira miliyan 100 ga shekara Ga a yi mashi talla.
A yi mishi talla.
Akwai kamfanin da a shirye yake ya zuba naira miliyan 200 a yi mashi talla. To duk waɗannan abubuwan, saboda rashin wannan kamfani da kuma ainihin saboda rashin yi ma masu kula da wato sashen tallace-tallace rijista, Horo da rijista, shi ne dalilin da ya sa ba mu iya samun wannan dama.
Horo, ok, rijista ma.
To kamar yadda na ce maki, mun yi ma yara shida horo waɗanda su suke kula da sashen tallace-tallace na wasu kafofin yada labarai da ke nan jihar Zamfara, ba lalle sai mallakar gwamnatin jihar Zamfara.
Shine nake so in ce, to wannan abun yan na gwamnati ne ko har da sauran?
Har da kafofin yada labarai. Hatta ma wannan gidan naku, akwai jami'inku da muka bashi horo kuma ya yi rijista. Akwai NTA, akwai Gold City, akwai Zamfara Radio, akwai Pride FM, akwai Gamji. Duk mun horar da yaransu waɗanda suke kula da tallace-tallace.
Kuma an ba su Certificate
Kuma an ba su certificate, wanda yanzu ƙwararru ne kuma suna da abin da ya rage mana kawai mu kafa wannan kamfani wanda za a ci gaba da samu waɗannan tallace-tallace.
Kamfani, eh.
Alal misali, idan Standard Voice ta samo talla ta miliyan 100, za ta iya zuwa ta rarraba shi ga sauran kafofin yada labarai.
sauran su ma su samu.
Idan Zamfara Rediyo ta samo talla, tana iya zuwa ta rarraba shi ga sauran kafofin yada labarai.
Ta raba ga sauran.
In Gold City ta samu, za a dinga yi ana taimakekeniya ta yanda za a samu.
Za a dai dinga yin taimakekeniya. Yadda kowa zai tafi yadda dan samu.
To wannan shine ƙoƙarin da muke yi da izinin Allah, kuma idan wannan ta tabbata, wannan matsalar ba za Insha Allah.
Ta biya shi ba za a sake. To Allah ya samu dace.
Amin, amin.
Masu kallon mu, da fatar kuna ilmantuwa da wannan tattaunawa da muke yi akan rufe kafafen yaɗa labarai da hukumar kula da kafafen yaɗa labarai ta yi. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin namu zai ci gaba, sai a dakace mu.
Wani asu yau duk abin duniya ya ishe ni. Na saba kallon kafar ga yayi, amma yau to wai ina a haihu, ina miji a yaye, ina ɗa, tun daban da kati a StarTimes ɗina.
Yan Hajiya, wai me ke faruwa haka kike ta magana ke ɗai? Duk kin sa alamun damuwa a fuskar ki.
Bari kai dai Wadata, ina magana ne akan tashar nan ta Standard Voice. Ina mugun son shirye-shiryen su.
To ba ga ki gaban kayan kallon ki ba, kunna ki kalla mana.
Wadata kenan. Da shekaru na kake so in kalla? Bayan ka san ban yi recharging ba, kwana 2 ya ƙare, kuma gashi bana son askar ɗin da suke sawa.
Da karatun Alƙur'ani da suke sa tun da jijjihin asuba ya wuce ni, ga kuma sahihan ingantattun labaran duniyan su kuma.
To ba ma shi ba, 'yar hajiya, sha kurumin ki sha na mai talgin ki, domin wallahi yanzu sauƙi ya samu. A kyautar Allah babu ko sisin ki sai ki kalli tashar Standard Voice.
Kai dan Allah Wadata.
Eh?
Da gaske kake?
Eh?
Har na nune ka da alkhairi. Wai an ce kishiya ta nuna kishiya da bakin wuta.
Ai kuwa.
To gaya min Wadata, ta ya za a in kalle ta a kyauta?
Abin da daidai ki tambaye ni kenan tun ɗazu, amma kin tsaya kina ta shirgidi ba gido.
Kai amma dai Wadata, na ji daɗin wannan labarin da ka bani.
To ko ma dai menene, ku saurara ta ga bakin da baya ƙarya, ki saurare shi da kyau, ni hutuna nake so in yi.
'Yan uwa ma'abota kallon tashar Standard Voice, ku sani sauƙi ya samu a haha ga mai son ci gaba da kallon shiraruwan mu ba tare da ko sisin kwabo ba, ai ma'ana kyauta. Saurari hanyoyi mafi sauƙi da zaka tanadi komai da ake buƙata ya kuma kai ka ga kama tashar kafa yayi mai taken cike gurbin da aka bari. A karon farko, nemi kwano mai 60 cm, sai kuma a wajen kafawa a karkata shi ya kalli gabas, sai ka tanadi decoder wadda ba a sa wa kati, wato free to air. Daga nan sai ka haɗa su da wutar lantarki, wato NEPA. Kana dannawa sai ka ɗauki remote, za ka ga inda aka rubuta menu kamar haka, sai ka danna, zai baka jerin set lines a tsare. Sai ka je wajen da aka rubuta wato E26.00 Badar, ma'ana E26.00 Badar /4/5/6. Za ka danna OK. Kana dannawa zai baka abubuwa da dama kamar haka. Sai ka je kai tsaye zuwa go to, zai baka frequency symbol rate. Idan baka samu tashar Standard Voice a nan ba, sai ka koma ga edit button mai kalar tsanwa, wato ɗanyen ganye, zai baka edit TV display, sai ka danna OK. Daga nan zai baka damar rubuta nambobin frequency mu shine 11010, ma'ana 11010. Kana ka koma ga symbol rate, sai ka sa 27.500, ma'ana 27.500 horizontal. Kana yin hakan sai ka danna save, ma'ana ajewa. Zai zauna a jerin nambobin tashoshinka, sai ka sake danna OK. Nan take signal zai canja daga kalar ja zuwa blue, shi ma signal quality zai koma tsanwa. Har wa yau a remote naka za ka shiga scan button mai kalar bula, zai baka TV search, sai ka shiga search ka danna OK. Zai fara jero maka dukkan tashoshin da ke akwai. Yana gamawa da kanshi zai nuna maka ya kammala kamar haka. Shi kenan, komai ya kammala, sai dai a nan in ce a sha kallo lafiya.
Za ki iya faɗa mana cikakken ma'anar BBC?
Voice.
Hey! What is your usefulness in life?
Building Company. Ita ce amsa ta.
God, God, why now?
Ki iya faɗa mana cikakken ma'anar VOA?
VOA, Birds of Nigeria.
You say?
Birds of Nigeria.
If I start my own now, certificate wey you no get, you go sell a rat chopper.
Barkanmu da dawowa hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuka buɗe akwatin talabijin ɗinku, kuna kallon shirin Zauren 'Yan Jarida, inda muke tattaunawa akan rufe kafafen yaɗa labarai 53 da hukumar kula da kafafen yaɗa labarai ta yi. To kafin mu je hutun takaitaccen lokaci, Malam Ibrahim Garba Tunau, ka ji duk bayanin da na ji bayanin ka, na ji na Honorable akan abin da ya sa waɗannan hukumomi, waɗannan kafafen yaɗa labarai da ma gwamnatoci suke bari wannan bashin yake taruwa. An yi magana akan rashin kuɗaɗen shiga yana ɗaya daga cikin abin da ya haifar da wannan matsala. To wannan matsala, wannan rufe kafafen yaɗa labarai da hukumar ta yi ya jawo cece kuce da dama, inda abun har ya kai ga hukumar SERAP mai wadda ke kula da tattalin arzikin jama'a Da kuma ƙungiyar Guild of Editors har suka maka shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da wannan hukuma ta NBC kotu akan wannan hukunci da suka ɗauka, inda suke ganin cewa wannan hukunci da suka ɗauka zai ƙara sa ƙasar cikin matsalar tsaro, ganin yadda waɗannan kafofin yaɗa labarai suke taka muhimmiyar rawa wurin faɗakar da mutane akan halin da ake ciki. Me za ka ce game da wannan?
To, gaskiya dole ne mutane su samu ƙorafi, saboda yanzu an shiga cikin kakar siyasa. Misali, just abin nan, wata mai hita zuwa, ina jin 15 ne ko 18, za a fara campaign. Kaga mutane suna abin nan son su ji abubuwan da ke gudana a cikin ƙasa. Kaga idan an duk waɗanga kafafen yaɗa labarai suna rufe, kaga an gurgunta gaskiya abin nan, well, kafar yaɗa labarai a cikin ƙasa, wanda yake mutane gaskiya ba za su ji daɗin wannan abin nan ɗin ba. Ba zai yi ma mutane daɗi ba. Muna dai fatan kamun ƙila a fara campaign ɗin, duka kafafen yaɗa labaran da abun ya shafa za su yi yunƙurin yadda za a sasanta abun, su biya kuɗaɗe ɗin, ko kuma su a bi yarjejeniyar da ya kamata a bi domin ita NBC ɗin ta ba su umarnin buɗe gidajensu.
To, bari in dawo wurin Honorable Dosara. Ka ji bayanin da na yi. Kuma wannan bayan ita wannan hukuma da su Guild of Editors sun maka shugaban ƙasa Buhari kotu da wannan hukuma akan wannan da suke ganin zai ƙara ruruta wutar matsalar tsaro da ke addabar wannan ƙasa tamu. Haka kuma in ƙungiyar 'yan ƙwadago, shugaban ƙungiyar ƙwadago shi ma ya magana, shi kuma magana da rai ya ce kuɗin da aka gindaya musu wayannan hukumomi na lasisin da ake biya na shekara-shekara, kamar da kace wasu suna biyan miliyan 5, wasu miliyan 8 a shekara, ya ce sun yi yawa, inda ya roƙi alfarma a rage yawan wannan kuɗaɗe. Me za ka ce game da?
To, da farko dai su 'yan SERAP da Guild of Editors suna magana cewar wannan mataki da ita wannan hukuma ta NBC ta ɗauka ya saba kundin mulkin Najeriya na ba kowane ɗan adam 'yancin walwala da sakewa da faɗin albarkacin bakin shi da kuma sanin halin da ake ciki. Ba lauya nake ba, na ban iya kawo sashen kai tsaye, amma dai sun yi amfani da kundin tsarin mulkin ƙasa shigar da wannan magana kotu.
wajen
Kuma su 'yan ƙungiyar ƙwadago abin da suke cewa na ɗai, idan wato aka ci gaba da rufe waɗannan kafofin yaɗa labarai, to ma'aikata waɗanda suke aiki a waɗannan kafofin yaɗa labarai za su rasa ayyukansu. Sannan kuma a baicin wannan suna kira ga hukumar ta yi la'akari da halin da aka shiga ciki na COVID-19 da tsadan man, karyewar tattalin arziki gaba ɗaya yawa. To suna magana da cewar yana da kyau a yi la'akari da waɗannan hali da kafofin yaɗa labarai suka shiga ciki kamin a ɗauki wannan mataki. Yawa. To amma ni a ganina, kai su kotu gaskiya bai zamo hujja ba, kuma ba a yi musu adalci ba. Saboda na ɗai dai babu hukumar da za ta ci gaba ba tare da tana samun kuɗaɗen shiga ba. Sannan kuma ita wannan hukuma ta NBC hukuma ce wacce shekara mai zuwa ma gwamnati za ta jaye kuɗaɗenta
da take
bata na tafiyar da al'amuranta na yau da kullum, ta batta ta tsaya kanta, ta nemo kuɗi da kanta, ta tsaya ga kanta, ta ci gaba da tafiyar da al'amuranta.
da kanta,
To idan aka ce kafofin yaɗa labarai su ƙi biya, to gaskiya ba a yi mata adalci ba. Domin ya ake son ta yi? Musamman kamar yadda muka taɓa faɗa kwanan baya, Waɗannan mutane suna son su san abubuwan da ke Gudana.
faruwa.
Sannan kuma ya kamata a ce ta hanyar kafofin yada labaran nan ya kamata su shiga.
Su sani.
Don haka ya kamata a ce kowane a bashi dama ya gudanar da aikin shi kamar yadda ya kamata. Ita hukumar NBC ta yi aikinta kuma ta yi hankuri ƙwarai da gaske, saboda akwai abubuwa na karya dokokinta ma da take ɗaga ƙafa a kai. Alal misali, yanzu wasu waƙe-waƙe da ake sawa, da ake zambo, da ake arashi ko waƙoƙin siyasa, duk dokar NBC ta hana a yi wannan. Amma kuma kafofin yada labarai suna yi, kuma doka kuma NBC din suna ɗan ɗaga kafa saboda kada abin yayi yawa. To kaga bai kamata a ce hatta kuɗinta kuma da take bin bashi, haƙƙinta kuma a ce ba a biyanta. To wannan ya zama kashi da mummuke ga ita wannan hukuma. Saboda haka ni na goyi bayan hukumar akan wannan rufewa tsakani da Allah, domin a biya su kuɗin da suke bi. In aka biya su kuɗin da suke bi, sai a ci gaba da gudanar da al'amura, domin tsakani da Allah muna da hali na rashin tarbiyya, hali na zalunci da rashin gaskiya. Duk shi zai sa a kai wannan matsayi da ake ciki. Idan da kowa yana bin doka da ka'ida, babu yanda za a yi a kai wannan matsayi a ce har an riƙe ma wannan hukuma kuɗi naira miliyan 2,000 da miliyan 600 ba a bata ba.
To amma kuma a cikin bayanin ka gani kowa ya san an yi magana akan cewa waɗannan kafafen yaɗa labaran ba laifinsu ba ne, suna cikin matsala ta kariyar tattalin arziki, kuma gashi ba sa samun kuɗaɗen shiga.
Ah, to ita tana samu ne? A ita ma ba ta samu.
Da za su gudanar da aikin su. Tunda ba su samu kuɗin da za su gudanar ba, ta za a yi su biya ta?
To ai
ma suna yadda suke suna ɗan rarrafawa su samu su biya ma'aikatan su ma haƙƙoƙansu na albashi.
To ai kamata ya a ce da ana ragewa, ai ba a kaiwa wannan. Tun kahin a shigo wannan matsala ta tattalin arziki, ai ba a biyan su. Da a ce tun kahin a shigo wannan matsala ana biyan su, ai ba a shigo wannan matsala. Saboda haka ita hukuma ba ta da laifi, kafofin yada labarai su suka fi hukuma laifi. Amma kuma yanayin da muka shiga ciki na matsalar tsaro, ita ma abu dubawa ce, abu dubawa ce. Kuma ita wannan matsalar da aka shiga ta tsadar man gas abu dubawa ce. Matsalar da aka shiga ta 'yan kwadago sun ce sai an biya minimum wage, albashi mafi karanta na 30,000, duk matsala ce da ya kamata a duba. Alal misali, ya kamata a ce idan NBC tana cazar miliyan 5 ga shekara, to ya kamata a ce ta sassabta ta ce a biya miliyan 3. To in aka yi haka, wataƙila waɗansu kafofin yada labaran za su iya yin haɓɓasa wajen biyan wannan kuɗi. Wannan ita ce bayani, shine bayani.
To ɗan ƙarin da zan yi, wata ni gaskiya ban goyon bayan rage kuɗin registration Na lasin.
na lasin.
Lasisi.
Saboda in an rage kuɗin, abun zai yawa. Misali, kowa zai taso
ya ce zai buɗe kafar yaɗa labarai.
Gani har abun ya zama.
To amma ai tunda su suke ba da lasin, ai sai su takaita ba da lasin din. Tunda su ba ka iya buɗe gidan rediyo ko talabijin sai sun baka lasin. Saboda haka
suna amma in ka riga ka biya kuɗin, ai dole ne su abun nan.
A'a, sai in sun yadda, ai sai sun yadda za su baka lasisin sannan za ka biya. Sai an yi Sai ka cika ka'idodi, ka cika sharuɗa, kila sai an duduba an ga ka cika Sannan sai a baka.
Za ka iya buɗewa, yawa. Yawa, ka cancanta sannan. Saboda haka kira dai za mu yi su tsaurara ainihin yadda ake ba da lasisin din. Maimakon a ce an bashi ga faifai, to ya kamata a ce alal misali a ɗauki ƙwararan matakai. In za ka buɗe gidan rediyo, sai an tabbatar da kai ƙwararren ɗan jarida ne, ko kuma ma'aikacin rediyo, ko wanda ya aiki da jarida, wanda ya san ƙa'idojin aiki ɗin, wanda ba za ka karya ba.
To amma ai in ka ce haka ne, yanzu akwai wanda shi yana so, yana da sha'awa aikin jarida, amma shi ba ɗan jarida ba ne. Yana da sha'awa ya buɗe, shi ba tsaya zai ba, zai dai Zai dai ɗauki ma'aikata ƙwararrun 'yan jarida su gudanar mishi da wannan gidan talabijin. To in ka ce dole sai ainihin wanda a ɗan jarida, baka ganin su kuma ba a musu daidai ba?
In an tabbatar da yana da ƙwararren ma'aikata, wannan ana iya ba shi izini din sai ya gudanar.
Alal misali, a ce ka ce za ka buɗe gidan talabijin, sai a ce ka kawo list ɗin ma'aikatan da za ka aiki, a duba credentials ɗinsu.
Ma'aikatan da za ka ɗauka.
Shin ƙwararru ne a wajen aikin jaridar?
Sun san aikin.
Sun taɓa yin aiki, sun sani, sun san doka da ƙa'ida aiki, sannan sai a baka dama ka buɗe lasin. Wannan shine abin da muke faɗi. Yawwa.
Okay. To idan aka ce kafofin yada labaran nan kada su biya wannan ita hukuma ta NBC wannan bashin, ya kake son ta yi wajen gudanar da ayyukanta na yau da kullum, wanda suka hada da a ce biyan albashi, tafiyar da aikinsu da dai sauransu?
Ai kamar yadda aka yi bayani, ya zama wajibi gidajen
Kafafen yada labaran
su biya waɗannan kuɗaɗe ɗin, don shi zai taimaka ma ita hukuma ɗin wajen gudanar da ayyukanta da sauran bincike-bincike da ya kamata ta yi.
Ayyukanta, eh.
Sannan kamar irin tara da suke ɗoka idan an yi, shi ma ya kamata su ƙara
Azama.
wajen gudanar da irin wannan ɗin, don wani lokaci kana samun gidajen abin nan suna wasu maganganu waɗanda ke iya kawo fitina ko matsala a cikin ƙasa.
Kafafen yada labaran waɗanda ba su kamata ba.
Ya kamata su ƙara abin nan azama wajen checking waɗannan abubuwa ɗin.
Sannan ni a nawa gani, yanda za su yi su samu kuɗaɗen shiga, musamman a daidai lokacin da ake ƙoƙarin barin su su tsaya da ƙafafunsu a shekara mai zuwa, cewa gwamnatin tarayya za ta tsame hannunta game da ba su kuɗaɗe, su ci gashin kansu.
Za ta tsame hannunta. Ta bar su su ci gashin kansu.
To ya kamata su faɗaɗa hanyoyin samun kuɗaɗen shiga. Alal misali, akwai masu gidajen talabijin na yanar gizo, akwai masu gidajen rediyo na yanar gizo, akwai ainihin masu blog-blog da suke wato gudanar da harkokin jarida.
Harkokinsu Jarida, kuma suna samun kuɗaɗen shiga sosai Sosai.
Suna samun kuɗaɗen shiga. To ya kamata ita hukumar NBC ta fara yi ma waɗannan mutanen rijista. Duk wanda bai biya kuɗin rijista ba, ai akwai yadda za a rufe shi.
Sosai.
Yawwa. To ya kamata hukumar NBC ta duba yiwuwar shigo da su a cikin wannan tsari na a biya haraji in sun karya doka, a biya lasisi, a biya kuɗaɗen shekara-shekara da ake biya. Idan hukumar ta yi haka, insha Allahu kudadenta na shiga za su ƙaru.
Za su ƙaru, eh.
Sannan na biyu, irin akwai buƙatar ta tsaurara doka ga kafofin yada labarai, irin yadda suke gudanar da waɗansu abubuwa. Sai ka ji wani lokaci an ba mutane dama suna ta faɗin abubuwa wanda bai kamata su faɗi Wani lokaci irin waɗannan abubuwan da ake faɗi ma sai ka ga suna jawo tashin hankali da rikice-rikice a cikin al'umma.
Kamata ba.
To hukumar NBC ta ƙara ɗaukar ma'aikata waɗanda za su yi mata monitoring, ƙwararru waɗanda za su yi mata monitoring sosai, saƙo da lungu na Najeriya, inda za a tace dukkan kafofin yada labaran da suke karya wannan doka, a hukunta su, su biya haraji ga sauran waɗanda suke da Yawwa.
Ƙwararru. Doka. Domin ya zama izina ga tasowa ma.
To idan haka aka yi, in aka yi haka, na tabbatar da hukumar NBC za ta samu kuɗaɗen shiga sosai. Kuma ya kamata a ce waɗannan kafafen yada labarai da suke gudanar da ayyukansu su kasance suna biyan wato kuɗaɗen shekara da ya kamata su biya. Wala Allah na gwamnati ne ko na masu zaman kansu ne, 'yan kasuwa, to ya kamata a biya, domin ita hukumar NBC din ai an kafa ta ne domin kare wata darga. An kafa ta ne domin hana yin zalunci ga wani, domin hana yaudara ga wani, Domin hana cin zarafi ga wani, domin kare mutuncin ƙasa, Domin tabbatar da cewar an faɗakar da jama'a abubuwan da ya kamata su sani, kuma a hana su faɗin abubuwan da bai kamata su sani ba.
zarafi. Ba daidai ba.
Saboda haka ina ganin in aka yi wannan, insha Allahu abubuwa za su daidaita kuma komi zai tafi daidai. Yawwa.
Masha Allah. To Malam Ibrahim Garba Tunawa, daga ƙarshe menene shawarar ka ga da ita hukumar da su waɗannan kafafen yaɗa labarai da ma al'umma, gani yadda za a yi a kauce ma a sake afkuwar wannan matsala, duk da ba a kai ƙarshen ta ba har yanzu, ganin an kauce wa sake afkuwar ta?
Na ɗaya, ina kira ga gwamnatoci waɗanda abun ya shafa su taimaka ma gidajen rediyo ɗinsu da talabijin domin biyan waɗannan kuɗaɗe ɗin.
Biya waɗannan
Don gaskiya ana dibin kamar abin nan gidajen rediyo suna da kuɗi. To Ba haka ba ne.
ba haka bane.
So ya kamata a taimaka masu a biya waɗannan abin nan basussuka ɗin. Sannan ita NBC ya zan ko da rabi rabi an ka bata, ta yi hankuri ta ba da izini Daga baya a sake biya abin nan biya.
Duba da halin da ake ciki. cika,
Sannan sai kira ga jama'a na su yi tallafa ma Shi ne su tallafa ma gidajen yada labarai irin gidajen rediyo da talabijin wajen bai da tallace-tallacen abin nan hajar su ko abin nan, well, abubuwan kasuwancinsu, don yana taimaka mutane su san inda ake samun misali abubuwa, kuma zai taimaka ma gidajen wajen gudanar da ayyukansu.
musamman ma 'yan kasuwa. Taimaka ne ma in taimake ka ne zai taimaka ma gidajen kafafen yaɗa labaran su samu kuɗaɗen shiga.
Su ma za a taimaka musu wajen tallata abubuwansu.
ƙarin kuma kuɗaɗe su ma saboda an To Malam Ibrahim Dosara, kai ma daga ƙarshe wace irin ne shawarar da zaka da kira ga?
To, da farko dai ina son in yi kira ga kafofin yada labarai da su sake tsari, musamman kafofin yada labarai na arewacin Najeriya. Saboda tsakani da Allah babu horaswa ta ɗa'a ta ma'aikatan kafofin yada labaranmu. Sai ka ga ma'aikacin kafar yada labarai yana awon gabansa. Alal misali, ka je ka amso kuɗin sanarwa ko kuɗin tallace-tallace, sai ka cinye, ka ƙi bayarwa ga gidan rediyo ko gidan talabijin. To wannan yana gurgunta waɗannan kafofin yada labarai sosai. Sannan na biyu, su shugabannin hukumomin waɗannan kafofin yada labarai ya kamata su ƙara sa ido sosai, su fito da tsari sahihi na horas da ma'aikatansu, kowa ya san in ka karya doka za a karya ma. A sa ɗa'a a zukatan ma'aikata kuma a bi dokar kamar yadda ta kamata, kada a ce mai dokar kwana ya bingire da angaje. Yawwa, sannan abin da ya shafi gwamnatoci, kamar yadda shi Malam Ibrahim ya faɗa, ni ma zan ƙara kira ga gwamnatoci, musamman gwamnatocin arewa, domin gwamnatocin arewa ba su ɗauki kafofin yada labarai da Mahimmanci ba, wanda kuma suna gani kafofin yada labarai na kudu da su ne ake amfani ana cin zarafin arewa.
muhimmanci ba.
Kuma su kafofin yada labarai na arewacin Najeriya ba sa samun taimakon da suke samu kamar yadda kafofin yada labarai na kudu suke samu daga arewacin Najeriya.
Sosai sosai.
Su 'yan arewacin Najeriya, kafofin yada labarai na arewacin Najeriya, ko kuskure ma ba za su fara yi ba su tafi kudu wajen nemo taimako na bunƙasa kafofin yada labaransu.
su nemo taimako Sosai sosai.
Kuma ina so su san cewa tsakani da Allah yanzu duniyar ta zama duniyar kafofin yada labarai. Duk baka da kafar yada labarai mai ƙarfi wadda ke faɗa a jiya, to kana baya. Saboda haka ya kamata gwamnatocin arewacin Najeriya, musamman ƙungiyar gwamnonin arewacin Najeriya, Yana da kyau su zauna su yi nazari a kan kafofin yada labaran arewacin Najeriya. Shin meye ƙarfinsu? Wane irin abu suke yi? Wane irin abubuwa suke yi wanda 'yan kudu suka wuce su? Don haka su tsaya su yi nazari, su taimaka ma kafofin yada labaran nan na arewacin Najeriya su bunƙasa, su yi ƙarfin gaske ta yadda ko ina za a san su a duniya, a ji su, in sun yi magana a saurare su. Wannan yawa. Sannan kuma al'umma, musamman 'yan kasuwa na arewacin Najeriya, su sani kafofin yada labarai suna da mahimmancin gaske wajen tattalin arzikin ƙasa, wanda dole ne sai in an taimaka ma kafofin yada labaran nan ne za su yi ƙarfin da za su taimaka a samu tattalin arzikin ƙasa. Don haka yana da kyau su dinga taimakon wato waɗannan kafofin yada labarai. Kamar yadda na ce ɗazu da ina bayani, a Legas za ka samu wani kamfani wanda zai iya tahowa ya zuba maka naira miliyan 100 misali, ya ce wannan nasa shi, duk tallar da nake da shi zan kawo ka yi, a dinga sawa, ana cire kuɗi har sai kuɗi na sun ƙare. Ta wannan hanya ne za a taimaka ma kafan yada labarai ta ci gaba. Yau saboda haka ya kamata dukan 'yan arewacin Najeriya mu san cewa kafar yada labarai abu alfahari ce gare mu. Mu tashi tsaye mu taimaka ma kafofin yada labaran da suke tasowa a arewacin Najeriya domin a ci gaba, a kuma tabbatar da cewar an kare mutuncin arewa da 'yan arewa.
Masha Allahu. To Malam Ibrahim Dosara da Malam Ibrahim Garba Tunau, muna godiya, da fatan in mun sake gayyato ku za ku karɓi goron gayyatar mu.
Insha Allah.
To masu kallon mu, duka duka anan muka zo ƙarshen wannan tattaunawa tamu, da fatan kun ilmantu akan wannan maudu'i da muka tattauna, wato rufe kafafen yaɗa labarai 53 da hukumar kula da kafafen yaɗa labarai ta yi saboda basussukan da take bin suna lasisi. Inda muka tattauna tare da Honorable Ibrahim Magaji Dosara da kuma Alhaji Ibrahim Garba Tunau, da suka ba da shawarwari da kiraye-kiraye ga ita wannan hukuma da su kansu kafafen yaɗa labarai da kuma al'umma. Duka duka anan muka zo ƙarshe, ni Samira Ibrahim ke cewa mu haɗu wani makon.